أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Alfurqan da ke Aren Delit, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya yi daidai da 19 da watan 10, shekara ta 2022, wanda ya yi muwafaƙa da 4 da watan 4, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1444. Kuma wannan darasin namu shine majalisi na 29. Muna nan kuma a cikin Suratul Baqara. Ayoyi da suka gabata a baya, Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Wa masalul ladina kafaru kamasalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa yayin da aka gaya musu cewa su bi abun da aka sabkan mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai su ce a'a, ba haka ba, za mu bi abin da muka iske ma'aifanmu akan sana. Allah yake cewa ko da ko iyayen nasu sun kasance waɗanda ba su hankalta komi kuma ba su shiryar da kowa komi. Allah ya ce to misalin waɗanda suke kafirai kamar misalin waɗanda za a kira na ko a kusa ko a nesa, amma kuma ba za su iya jin kiran ba, saboda sun kurumce ma gaskiya, sun zama bebaye akan gane gaskiya, sannan kuma sun makabce akan ganin gaskiya. Allah yake cewa fahum la ya'qilun, dan haka ba za su hankalta ba domin su hankalci gaskiya. Bayan nan aya ta 172, Allah Maɗaukakin sarki zai ambata muna cewa ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, suka yi imani da Allah kenan, kulu min tayyibati, ku ci daga daɗaɗan abubuwa, ma razaqnakum, abunda muka arzikita ku, washkuru lillah, sannan kuma ku yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance Allah kaɗai ne kuke bauta ma. Ayoyin da suka gabata a baya, musamman aya wadda ta gabata wancan satin, Allah yake cewa ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwatish shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wannan kuma sai Allah ya keɓance masu imani kaɗai. Wasu malamai sun taya akan cewa haza ta'kidul lil amr al awwal, wannan ana ƙarfafar da mutane ne akan cin halal. Wasu malamai suka taya akan cewa a'a, nan an keɓance muminai na kaɗai da ambato, bayan aya ta baya ta ambaci mutane gabaki ɗaya cewa ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Wannan kuma aya sai Allah ya ambaci cewa ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kun ga an keɓance muminai na nan kaɗai da ambato, saboda mi? Saboda imanin da suka yi da Allah. Duk wanda ya yi imani da Allah, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake cewa yayin da wata aya ta zo a cikin Alƙur'ani aka ce ya ayyuhal ladina amanu, to in dai kai musulmi na, in dai kai mumini na, ka karkata kanka akan sauraron wannan abun da za a ambata a cikin wannan aya. Tayu wani alheri ne za a ambata, kaga da kayi shi zaka dace.
Tayu wani abu ne za a ambatawa wanda bai da kyawu, kaga in ka tsira gare shi kuma zaka dace. Kenan dai babu asara game da kiran masu imani akan cewa su yi alheri ko kuma su nisanci abubuwa wanda ba su da kyawu. Allah ya keɓance mumine da kira a cikin wannan aya domin daraja ta mumini. Ba a son wani abu wanda yake bai da tsarki ya shiga abun da yake ciki na mumini na. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗa abubuwa abunda muka arzikita ku. An kirai kulu, ku ci ne saboda mahi yawan abun da ɗan adam yake kai yana kawowa ne saboda neman abinci. Da kaga mutum kawai sai ce zai tafiya neman abinci, kaga ba a zancen neman abun sawa, saboda neman abincin shi yake haddasar da neman abin sawa ko kuma neman abin hawa. Shi yasa mahi yawan abubuwan da ɗan adam suka fi mu'amala wajen nema shine abinci. To shi sa Allah madaukakin sarki ya ambaci kulu a cikin wannan aya, amma bai hana cewa dan ka samo kuɗi kuma ka sayi abu na sawa ko kuma ka sayi abu na hawa ko kuma ka taimaka ma wasu bayan Allah. Allah madaukakin sarki yake cewa min tayyibati ma razaqnakum, abubuwa da daɗa wanda muka arzikitar da ku. Imamu Muslim a cikin sahihinsa hadisi na 1015 ya ka babi guda yake ce masa babu qubulis sadaqati min kasabit tayyib, babi na sadaka fa idan kayi Allah bai karɓa sai in wannan sadaka da kai kuɗi ne na halal ka ba da sadaka. Yakka hadisi har zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe a cikin sahabbansa ya ce ya ayyuhan nasu, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalina faqala ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Wa qala ta'ala ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Thumma dhakara ar-rajulu yutilu as-safara ash'atha akbara yamuddu yadayhi ila as-sama'i ya rabbi ya rabb, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil harami fa anna yustajabu lah. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya miƙe a cikin sahabbansa wata rana yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane, a ku sani cewa inna Allah ta'ala tayyibun, lalle Allah madaukakin sarki tsarkakakke na, la yaqbalu illa tayyiban, dan haka Allah bai karɓar wani abu sai mai tsarki. Duk wani abu da ka ba da in dai da dukiya haramun na, Allah bai san sa. Ku sani wa inna Allah amara almu'minina, ku sani Allah madaukakin sarki ya umarci mu'minai bima amara bihil mursalin, irin abun da ya umarci manzanni da shi. Faqala, sai Allah yake cewa ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga daɗaɗan abubuwa, wa amalu salihan, sannan ku yi aiki nagari Allah ya karɓa. Allah yake cewa inni bima ta'maluna alim, saboda duk abun da kuke aikatawa to ni masani ne game da haka. Wannan kitabu kenan da Allah subhanahu wataala ya yi ma manzanni cewa su ci abubuwan da suke na halal, sannan kuma su yi aiki nagari idan suna son Allah ya karɓi aikin su. Wa qala, manzo Allah ya ci gaba da cewa Allah yake cewa kuma ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kenan sai ya kawo wannan aya wadda muke a ciki. Bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambaci halin manzanni, irin abun da Allah ya umarce su cewa ku ci abubuwa da daɗa sannan ku yi aiki nagari. Kuma muminai ku ci abubuwa da daɗa abun da muka arzikita ku, sannan fa Allah zai iya karɓa ayyukanku. Daga nan kuma thumma zakarar rajulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ambata masa habbansa wani mutum yutilu safra, yana balaguro wanda yake mai tsawo, ash'atha akbara, gashin kansa gashi ya mirɗe sannan yana da ƙura, yana cikin hali na wahala kenan saboda yana cikin hali ne na balaguro. Ya muddu yadaihi ila sama'i, wannan bawa ya ɗaga hannu ga sama yana roƙo Allah subhanahu wata'ala ya karɓa masa addu'a. Kuma duk wasu ƙa'idodi na karɓar addu'a wannan mutumin ya kula da mahi yawa daga cikinsu. Abu na farko, halin balaguro hali ne na karɓar addu'a. Lokacin da mutum yake cikin balaguro an ka ce addu'arsa karɓaɓɓa ce, kaga ya cike sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, Kaga yayi mi yana cikin wahala. Wannan wahalar da yake ciki ita ma tana sa Allah ya karɓi addu'arsa. Sannan kuma abu na uku, yana ɗaga hannayen shi zuwa ga sama. Wannan shine ladabin duk wanda zai addu'a, ya ɗaga hannayensa sama ya roki Allah. Sharaɗi na huɗu wanda ya kawo a cikin wannan wurin, kun ga ya fara da yi ma Allah Maɗaukakin sarki yabo, yana ya rabbi ya rab. To haka ake son in kana son Allah ya karɓi addu'arka, ba zauwa za ka yi ka ce Allah ya bani kaza ba kai tsaye, a'a, sai ka yabi Allah. Yadda ka san ma a nan duniya in mutum na son kuɗi wajen wani shugaba, ai zo zo ne ya yaba sa ko ya ce kai na giwa ko mi ake cewa dan ya samu wani abu na nan duniya. To haka Allah Maɗaukakin sarki wanda shine ya halicci kowa da kowa, in kana son ka samu wani abu wajensa, to ka ɗaga hannayenka sama, sannan ka ƙanƙantar da kanshi gare ka, ka ƙanƙantar da kanka ga Allah subhanahu wataala, sai Allah ya karɓi addu'arka. To kash, wannan mutunan daga cikin sharaɗi wanda ya rasa, wanda shine gimshiki na karɓar addu'a, manzo Allah ya ce wa mat'amuhu haramun, amma fa abincinsa haramun na, duk wani abu na haramun cikin shi yayi, duk wani abu na haramun shine yake ci. Sannan kuma wa mashrabuhu haramun, abin shan sa haramun na, ga abinci haramun, ga abin sha haramun. Wa malbasuhu haramun, tufafin da yake sawa su ma na haramun na, da kuɗin haramun aka so a waɗannan tufafin ko kuma aka ɗumka waɗannan tufafin. Wa guziya bil haram, sannan ya rayu ne ma da haramun, da haramun aka rayar da shi, ba yayi guzuri da haramun ba, ba a ta guzuri da haramun, guzuri daban, guziya daban. Guziya shine mutum ya ci abinci ya girma da abincin na haramun. To kun ga shi abincin shi haramun, abin shan shi haram, abin sawar shi haram, sannan abun da ma yake ci a yau da kullun shi ma duka na haramun na. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana mamaki, Allah na mamaki, fa anna yustajabu la, ƙaƙa za ai a karɓa ma wanda waɗanga abubuwa guda huɗu suka mamaye sana haramun: abinci, abin sha, abin sawa da kuma abun da yake ci a yau da kullum. Wannan fa kamar yadda muka ambata wancan sati, sharaɗi ne na karɓar addu'a mutum ya kasance yana cin halal. Don haka musan menene za mu sawa a cikin mu, musan menene za mu sawa a jikin mu, musan menene za mu rayuwa da shi, musan menene za mu ciyar da iyalin mu da sa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan aya malamai suke cewa lalle tana cikin ayoyi wanda Allah ya yabi muminai, sannan kuma yake nuna cewa ashe karɓa aiki wurin mumini shine ya kasance yana cin halal, wanda kuma shine karɓa aiki wajen manzo shine ya kasance yana cin halal. Har malamai na ga duk wanda ya ci haramun ya zaka yayi wani aiki na ibada bayan ya ci wannan haramun, to Allah bai karɓa, saboda Allah cewa yayi kulu min tayyibatin wa'malu saliha, ku ci daddada halal sannan ku yi aiki nagari. To muƙabilin haka shine ka ci haram kuma ka zo ka yi ibada, kaga Allah kenan ba zai karɓa ba. Allah ya sa komi namu ya kasance halal, Allah ya nisantar da mu daga haramun. Allah yake cewa ma razaqnakum, abunda muka arzikita ku, washkuru lillah, sannan bayan haka ku kasance masu godiya ga Allah. Wannan ashkur shi yake ƙara duk wata ni'ima da kake da ita lokacin da kake ma Allah Maɗaukakin sarki godiya bayan ya ni'imta ka. Allah ya baka wadata, ya baka arziki, ka gode ma Allah. Allah ce la in shakartum la azidannakum. Wannan kuma yake nuna cewa aiki nagari idan kana yin shi ba kai ne ka ga dama ka yi shi ba, Allah na ya maka muwafaka akan yin shi. Zawwaka wajen tafsiri, kasancewarka cikin masu ɗoke-ɗoken tafsiri a yaɗawa duniya dan a saurara, Allah na ya maka muwafaka. Dan haka wannan ni'ima ce wadda zaka gode ma Allah akan wannan ni'ima, kuma sai Allah ya ƙara maka. Allah ya ƙara muna daga ni'imar da ka muna. Sannan kuma wannan ni'ima idan kana godewa Allah zai ƙara maka ita, sannan kuma ya dawwaman maka da wata ni'ima wadda baka ma san da ita ba, kuma Allah ya ƙara maka ni'ima. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito sa yake cewa at-ta'im ash-shakir bi manzilati as-sa'im as-sabir, wanda zai ci abinci ya gode ma Allah bayan ya ci wannan abincin yana daidai da wanda yake azumi kuma yana haƙuri. Kaga lada ta wanda yake da azumi babu wanda ya santa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wanda ya azumi mu za mu bashi lada babu ƙididdigewa. To wanda ya ci abinci ya gode ma Allah bayan ya ci wannan abincin yana da wancan matsayin na wanda ya azumi kuma yana da haƙuri. Kaga shi yake nuna cewa ashe godiya da Allah bayan ka samu wata ni'ima, ko da shan ruwa ne, Ko da cin abinci ne, wannan ba abu ne ba ƙarami, yana da falala ƙwarai. Wani yana can bai iya shan waɗannan ruwan ba, wani yana can abincin ɗaci yake mishi, wai abincin na yake da ɗaci ko bakin shi da ɗaci, rashin lahiya ne ya sa shi haka. Kai kuma kana da lahiya, har ka ɗauki hannu ka ci abinci kuma ka kasa cewa ko da alhamdulillah. Wannan godiya da za ka yi ma Allah akwai falala a cikinta. Haka Anas ibn Malik ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Muslim ya kawo, manzo Allah yake cewa inna Allah la yarda anil abdi an ya'kula al-akla fa yahmudullaha alaiha aw yashriba ash-shurba fa yahmudullaha alaiha. Allah yana raida da bawa lokacin da ya ci wani abinci ya gode ma Allah baya ya ci wannan abincin. Haka lokacin da ka sha wani abun sha ka gode ma Allah bayan ka sha wannan abun sha, yana ja maka raida Allah. Kaga abubuwa ne waɗanda muke ganin kamar dai ba komi ba, amma kuma suna jawo muna raida Allah idan mun kiyaye su. Shine mi yi ma Allah godiya bayan ka sha abun sha, yi ma Allah godiya bayan ka ci abinci. Sannan kuma duk wani abu da zaka ci, duk wani abu da zaka sha, ya kasance ka sha ko ka ci da hannun dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ake ce ma yaro ko ya gulam sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ana karanta da shi islamiya ko manzo Allah yake ta ya kai yaro, ka ce bismillah lokacin da zaka fara cin abinci ko kuma zaka fara shan abin sha. Sannan kuma bi yaminika, ka ɗauka da hannun dama ka ci. Wani riwaya sai ka ce fa inna shaytan ya'kulu bishimal, la ta'kulu bishimal, fa inna shaytan ya'kulu bishimal. Duk ku ci da hannun hauni saboda shaytan na yake ci da hannun hauni. Kai a matsayinka na mumini ba shaytan kake ba, da haka ka sa hannunka na dama ka ci ko abin sha ko abinci ko kuma abin sha. Haka ake son ka kasance. Ko dan bariki kake, ga burodi ga shayi, ka gullushi burodi da hannun hauni, ka sha shayi da hannun dama. Wannan ba shine shari'a ba. Shari'a shine ka aje burodin, ka ɗauka da hannun dama ka gullusa, sannan ka ɗauki shayin da hannun dama sannan ka sha. Wannan shine sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ayi muna cewa wa in tuti'uhu tahtadu, idan muka yi koyi da shiryan manzo Allah to za mu samu shiriya. Allah ya shirye ta shi mu. Kai aka ce wani ba kai saurin karewa ba, sai ka ce a'a, ni na bi sunna ne ta manzon rahama. Ku kuma da kuka bi sunna ta wa za a ce? Ta shaidan ko? Saboda aka ce fa inna shaytan ya'kulu bishimal ko. To wannan kaga sunna ce wadda ba a ma san tawa suka bi ba. Mu dai za mu riƙe sunna ta Abul Qasim. To wannan shine ake so da mutum, kuma haka ake son ka koya ma ɗiyanka, haka ake son ka koya ma duk wani wanda ke ga shina mu'amala da hannun hauni domin cin abinci ko kuma abun sha. Za ka samu lada mai yawa. Sannan kuma lokacin da za ka sha abun sha, an so ka tsuguna ko kuma ka zamana ka sha, saboda akwai hadisan da suke nuna cewa ga a sha abin sha daga tsaye, an gane ko? Amma kuma wannan bai nuna cewa haramun ne mutum ya sha abun sha daga tsaye. In ka samu daga tsaye ka sha, wannan ba za a ce kaya haramci ba. Amma abu mafifici shine ko shayi aka baka zaka sha, in akwai wurin duka to ka duka ka sha ta. Malamai likitoci suna cewa shan wani abu daga zamne ko daga duke yana sa wannan abu yayi wusuli ya tai inda ya kamata ya tai. Amma idan ka sha daga tsaye kememe, to tana yawa ya shiga ma ba har yadda ya shiga ba. Allah ya sa mu dace. To kaga abun sha kenan, ina da abunci? Kaga mutum ya so a rake na tana sha sama hanya ko? Wannan dai na san ba tabi'an mu ce ba, ko kuma a so abubuwa ana ta yana ci sama hayya, wannan duka bai kamata ne ba. Ana son ɗa mai kasance wanda yake da nagarta, wanda yake da kula da tabi'o'i nagari. Ko kuma kana cin abinci inda kowa yake kallon ka, bakin kasuwa, sai yan bakin kasuwa su muna haƙuri ko komi ka sai kana ɗauka kana ci. Ka ɗan shiga cikin ɗan shago ka ci, ina ga yahi zama alheri ga wasu ce kuma da su ne ake ko. To Allah ya sauke. Allah madaukakin sarki yake cewa washkuru lillah, ku riƙa yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya. Wannan godiya kuma ita ce za ta dawo muku da ni'ima wadda Allah ya ba ku. Wannan fa mutum ba zai gane wannan aya ba sai ya lura da addinoni na da, sai ya lura da tabi'o'i na mutane na da suka wuce ko kuma waɗanda ba musulmai ba. Duk wanda ba musulmi kana ga yadda yake cin abinci da yadda yake shan abun sha ba ɗaya na ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi mumini cikin shi abu ɗan kaɗan na ake sa ya cika, amma kafuri ya ci ya ci ya ci ya kasa ma ƙoshi. Shi sa aka tsara aka ce ɗaya ɓangare ka sa abinci, ɗaya ɓangare ka sa abun sha, sannan ɗaya ɓangare ka bar ma sheɗa inda zaka riƙa nishi kana me ake ta kana sheɗawa. Amma in ka cika cikin ka bambam, To kaga kuma aiki ya lalace. Ba a san mutum ya kasance haka nan sai ma kwana ina ga da mutum yayi wannan abubuwa. Allah ya sauwake. Sannan kuma da nisanta cin abinci, musamman lokacin da mutum zai yi kwana. Idan mutum yana cin abinci lokacin da zai kwanta yayi kwana, wannan yana haddasa mishi cututtuka daban-daban. Daga cikin su akwai cututtuka irin na zamani da ake cewa istoma, saboda istomakin mutum yana juyawa da abinci ne. Kai kuma ka zaka ci abinci ka danne shi, kaga ba zai samu dama juya da kyawu ba, kuma sai ya goge. Lokacin da ya goge, sai mutum ya ta fama da matsaltsalu da rashin lahiya. Allah ya tsare mu. Allah yake cewa in kuntum iyyahu ta'budun, idan kun kasance Allah madaukakin sarki shi kaɗai ne kuke bauta ma. Ashe duk wanda yake godiya ga Allah akan ni'imar da Allah ya masa, ya nuna yana bauta ma Allah shi kaɗai. Kuma duk wanda bai godiya akan ni'imar da Allah ya masa, wannan ya nuna ashe ba zai bai bauta ma Allah shi kaɗai, saboda Allah ya ka sharaɗin bauta, in kuntum iyyahu ta'budun, idan dai Allah kaɗai ne kuke bauta ma, to kuna godiya ga Allah cikin duk ni'imar da Allah ya muku. Kuma wannan ni'ima daga arziki, akwai hankali, akwai lahiya, akwai wadata, akwai wadata ta zuci, akwai abubuwa da yawa wanda ni'ima ce wanda Allah ya maka, sai ka riƙa gode ma Allah akan wannan ni'ima, sai kaga Allah ya ƙara maka. Allah ya ƙara muna ni'ima. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa laysa lil mu'mini rahatun duna liqa Allah. Lalle mumini ba wani jin daɗi da yake da shi a nan duniya, jin daɗinsa gudana shiga ya haɗu da Allah. Faman kanat rahatuhu fi liqa'illahi waƙa an qad, ya ce duk wanda yake samun jin daɗi in ya tuna cewa za su haɗu da Allah, to ya tuna wannan abun kamar ya kasance na ya haɗu da Allah. A ƙarshe sai yake cewa dakkare da ka haɗu da Allah kana cin haramun, dakkare da ki haɗu da Allah kina cin haramun, dakkare da ka haɗu da Allah kana ciyar da iyanka ko kuma kana ciyar da iyalinka dukiya ta haramun. Allah ya tsare mu daga haramun. Sai Allah maɗaukin sarki yake cewa inna ma harrama alaikumul maitata.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Na'am, Allah yake cewa inna ma dai harrama alaikumul maitata, Allah ya haramta muku cin maskai, waddama da jini, wa lahmal khinziri da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abun da aka yanka ba dan Allah ba. Famanitturra, wanda ya buƙatu zuwa ga cin abun da yake na haramun, gaira bagin, ba yana mai yin zalunci ba, wala adin, ko kuma yana mai tsallake iyaka ba, fala isma alaihi, babu laihi a kansa. Inna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, gafurun, Allah mai gafara ne ga bayunsa, rahimun, Allah mai jin kan bayunsa na. Wannan aya sai ta zo domin ta yi istisna'in abun da ya haramta ɗan adam ya yi mu'amala da shi, abun da ya haramta ɗan adam ya ci sa, saboda abun da yake haramun ɗan kaɗan na shi sa aka kashi a taƙaice, amma abun da yake halal mutum ya ci kuma yana da yawa, in aka ce a ambace shi kaga Qur'ani zai ci kana da abubuwan da suke na halal, kuma ba wannan shine maksudi ba, saboda mi komi halal ne gare mu sai waɗannan abubuwa da aka ambata muna. Allah ya ambata cewa kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, can ma haka aka ambata ayoyin baya. To ya ka ce a ambaci abun da yake halal yana da yawa sosai, to shi sa sai aka buƙatu da a takaita maka ka san haramun. To duk wanda ba wannan ba ya shiga cikin ɓangaren halal kenan. Kaga daga cikin abinci duk waɗanga abubuwa da za a zano sun shiga cikin abun da ɗan adam zai ɗauka ya sa, tun daga cin haramun har zuwa cin maske da sauran abubuwan da za mu gani. Cikin abun sha kuma sai aka haramta maka giya. Allah ya ce innamal khamaru wal maisiru wal azlam zuwa ƙarshen aya. Kaga sai aka fara da ya ayyuhal ladina amanu innamal khamaru, aka fara da giya, aka ce fashtanibuhu, daga cikin abun da aka ambata kenan. Cikin abun da ake sha yake haramun, kaga giya tana ci. Kuma sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa wa kullu muskirin khamrun wa kullu khamrun haram. Kenan duk wani abu da yake iya bugar da mutum in ya sha, ya shiga ɓangaren haramun. Allah yake cewa innama, sani dai, wannan shine malaman usul fiqh suke ce ma adatu hasar. Sani dai abun da aka haramta to shine abun da zaka ji. Harrama da aka ka wannan kalma ta harrama, Kamar yadda muka sani, akwai ahkam at-taklifiyya, akwai kuma al-ahkam al-wada'iyya. Al-ahkam at-taklifiyya, daga cikin su akwai al-wajib, abinda za a cewa ɗan adam kai dole, in baka yi ba kana da zunubi, kamar salloli guda biyar da sauran abubuwan da suke wajibi akan mutum. Akwai al-haram, abinda an haramta shi na wanda idan kai shi to kana da zunubi, kamar mi? Kamar shan giya, kamar haramta maskai da sauran abubuwan da aka haramta. Daga ciki kuma sannan kuma akwai al-mubah, wanda shine tsakiya tsakanin alwajib da kuma alharam. Akwai almandub da kuma almakaruh, sai almubah ya shiga tsakiyarsu. To wannan harama da aka ka yana nuna cewa duk wannan abun da za a ambata haramun na ɗan adam yayi mu'amala da su. Aka fara da abu na farko, Allah yake cewa almaitata, inna ma harrama alaikumul maitata, Allah ya haramta muku cin maskai. Abun da muka sani da maskai shine duk abun da ya faɗo ya mutu ba tare da an yanka sa ba. Wannan shine ko da Hausa ake cewa maskai. Haramun na mutun ya ci maskai, haramun na mutun ya yi amfani da maskai domin yin wani abu. Maskai haramun na gabaki ɗayansa, sai wasu abubuwa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi na Imam Tirmizi cewa, a cikin hadisi na Ibn Majah da Hakim cewa duk wani abu da yake maskai to haramun na. Daga nan sai aka ce mi? Sai dai kihi da kuma mi, uhillat lana maitatani wadda mani wa ammal maitatani, sai aka ce as-samak wal hut, a kihi wanda yake shiga cikin ruwa ko kuma wanda yake yawo cikin ruwa, wannan halal ne akai mu. Sannan kuma da mi? Da fara. Wannan abubuwa ba haramun na ba, ko da ko maskai na. Kihi baka ca sai an yanka. In ka ce kihi sai an yanka, aiki ya samu. Har jariri ma sai an yanka shi, dan ki dan kararrami, har kwara ma sai an yanka. To wannan sai hadisi ya keɓance mana su da kuma jini guda biyu, akwai anta, akwai sefa, wanda jini ne mai amman su ma sai aka sa su cikin ɓangaren abin da yake halal gare mu. To mahallu shahid shine maskai. Duk wani abu da yake maskai haramun na a cisa. Malamai sun ƙari juna ilimi game da yin amfani da fata ta maskai. Fata ta maskai za a iya amfani da ita. Hadisai sun zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga an jawo wata dabba maskai, yace ina za ku da ita? Suka ce za mu kai ta daji mu yada saboda ta mutu maskai. Manzo Allah yace da kun cire fatar ta, kun yi mu'amala da ita, kun yi amfani da ita, da yayi. Suka ce manzo Allah, ai maskaita. Manzo Allah ce a an haramta cin ta ne, ba amfani da fata ba. Mun gane ko? Duk kun karanta wasu ko? To wannan yake nuna cewa ashe fata wadda koda ta maskaita, in aka jeme ta, to shikenan ta samu tsarki. Kullu ihabin dubiga faqad tahura. Duk wata fata wadda aka jeme ta to ta samu tsarki. Wannan yake nuna cewa ashe wasu abubuwa daga cikin dabba ko da maskaita ana iya ayi amfani da su, duk da yake mu a nan namu bi'a ta garin Tawa da sauran wurare ba a cika ganin mutum ya tayi daji ba ya ɗauko maska ya hidda fata ko sai a ce wancan mutumin tsahi na zashi. To a musulunci ba a hana mutum ya yi amfani da fata ba ta dabba wadda ta mutu maskai, nama ne aka hana mutum ya ci. To wannan shi yake nuna cewa ashe wannan maskai haramun na mutum yayi mu'amala da shi. Sannan kuma sai cin maskai lokacin da ɗan adam ya shiga halin buƙatuwa, kamar yadda muka ga, kamar yadda zamu gani a aya wadda a wuri wanda zai zo a gaba kaɗan insha Allah. Kenan wannan aya, abu na farko da aka haramta ma ɗan adam ya ci shine mi? Shine maskai. Ibn Ashur a cikin tafsirin sa At-Tahrir wa Tanwir yayi ƙoƙari ya ka hikima wadda take cikin haramta cin maskai. Yake cewa babu wata dabba wadda za ta mutuwa face akwai wani sababi wanda shi na ya ja wannan dabba ta mutu. To wannan mutuwar da dabba za ta yi a haka nan ba a yanka ba, ta hidda wannan jinin nata ba, cuta ne. Idan ɗan adam ya ci zai cutatu. To shi sa shari'a ita kuma ta zo domin ta hana ka duk wani abun da zai cutar da kai, to sai aka hana ka cin maskai. An gane ko? Daga cikin abun da aka hana, Allah ya ce waddama, da jini. Sai mu ɗauko cikin Suratul An'am, wadamul masfu, jini wanda yake zuba a yanka dabba, wannan jinin nata mutum ya ɗauko ya sha ko kuma ya gasa shi, kamar da ake ta a da ko lokacin yiwuwa sai a gasa jini, sai a riƙa sa mai gishiri ana ci. Allah ya sa gan mu ga wannan lokacin. To jini haramun ne a sha shi ko a yi tawada da shi ko a yi magani da shi, haramun ne a yi amfani da jini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a sanya waraka kuma cikin abun da Allah ya haramta muku, ba a waraka da abun da Allah ya haramta.
Ai muna ga ko a da ko har yanzu sai mutum in yana wani ciwon kai sai a ce sai an sha jini. To wannan abubuwa duka ba su halitta ba ga shari'a. Shan jini haramun na, cin jini haramun na, ma'amala da jini cikin kowace irin hayya wannan haramun na. Allah yake cewa wala, sai dai abubuwa guda biyu wanda muka ambata, kama saifa da kuma anta, wanda hadisi ne ya keɓance cewa su ba da su ba, ko da ko da suke taran jini ne. Sannan kuma jini najasa na, in ya taɓi jikin mutum sai ya wanke. Maza Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wala malhinziri, da naman aladai, cin naman aladai haramun na. Ibn Ashur ya ce an ka wala malhinziri saboda duk wani abu na alade ya shiga ciki, har fata alade ta shiga ciki, ita ba da ita ba. Alade bai da albarka ga baki ɗayansa. Malamai sun ƙara juna ilimi game da gashi na alade, ana iya a yi amfani da shi ko ba za a iya amfani da shi ba, najasa ne ko ba najasa ne ba. Irin su mazhaba ta Shafi'a sun takanca ga baki ɗaya alade babu wani abu da zaka da shi, babu albarka a cikinsa, saboda Allah ce fashtani buhu, daga cikin abun da aka jero hadda aladai. To wannan aladai kin cin naman sa haramun na. Yanzu kuma muna ga an maida aladai kama shine abu ne neman kuɗi ko kuma na sa wani naman sa cikin wasu abubuwa wanda tana yiwa ma muwa muna mu'amala da su, sai dai kai ta neman kariya ta Ubangiji. Cin aladai haramun na, haka kasuwancin aladai ma haramun na. A ganka kai ba wani kasuwanci da kake sai dai sai da alade, kaga kasuwanci bai albarka ba. A ba wani kasuwanci da kai sai sai da maskai, ko ba kasuwancin da kai sai sai da jini. Wannan abubuwa haramun ne, haramun ne, haramun ne, Allah ya haramta. Abu na huɗu, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abun da aka yanka sa ba da suna Allah ba, aka yanka sa don wani gumki, ko aka yanka sa don wani aljani, ko boka ya ce aka a yanka, wannan abun haramun na, ai yanka sa ba da sunan Allah ba. Da abun da kafurai za su yi a lokacin sallolinsu. Aisha radiyallahu anha, mas'ala ta zo mata game da cewa a kafurai muna mu'amala da su, amma suna yin sallolinsu, in suka yi nama suka kawo muna za mu iya mu ci? Aisha ta ce ga ku ci abun da suka yanka dan sallolinsu, amma in wasu iya itace na kuna iya ku ci ko kuma ku sha. Wannan yake nuna cewa ashe abunda kafuri ko kirista ko bayahude ya yanka dan Kirismeti kinsu ko wani abu nasu na can na addinin su ko wata dimanshi na sallolinsu, wannan kai musulmi ba za ka ci ba, amma abunda ba shi ba za ka ci. An gane ko? Wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lahum wa ta'amukum hillun. To wannan yake nuna cewa ashe ana cin abincin su har nama, sai dai ba naman da suka yanke ba a sallolinsu, wannan shi kaɗai ne zaka fiddawa. Wannan mas'ala Ibn Taymiyya ya kata a cikin Iqtida'us Siratul Mustaqim. To haka duk wani abu da aka yanka dan shirka, za a yi bori aka yanka dabba, to wannan dabba haramun naka cita. Ko aka yanka kaza, wata baka da ake yanka, ko yanzu sun koma yanka jajaye na babbaku ko jajaye, ko wace iri dai aka ko shirkace aka yanka, haramun na kai ka cita, ko kuma ka tsaya ka ga a ce a baka nama, saboda har tara mutane ake ana ba su wannan nama. Wannan nama da aka yanka ba dan Allah ba haramun ne, haramun ne, haramun ne. Amma kai musulmi da zaka zo ka yanka dabba sai ka mance baka ce bismillahi ba, ko da gangan ko da kuskure, malamai mazhaban Malikiya sun yi ittifaki akan cewa za a iya a ci wannan yanka, saboda kasancewar ka musulmi kuma ka yanka ba da sunan kowa ba, da sunan Allah ka taya ka yanka, sai ka mance ko da gangan ko da kure, to ana cin wannan yanka naka. An gane ko? Shine bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba. To ko da ba musulmi na bai, ko da musulmi ne ya yanka dabba, saboda an yanka ta ba dan Allah ba, to wannan dabba ba a cinta, ta zamanto haramun. Kamar yadda muke gani ko ga wata ƙungiya nan ta ci balo, to sai a yanka wannan dabba domin murna da farin ciki. Ina hukuncin haka? Sai ku tambayi Malam Muhammadu ga yace ne. Allah madaukakin sarki yake cewa famanit turra gaira bagin, duk wanda ya buƙatu akan cin maskai ba yana mai halin kasancewar shi ba yana zalunci, wala adin ko kuma a ƙetare iyaka. Almuttar ya kasu kashi biyu. Malamai kamar yadda Ibn Ashur ya ka ce almuttar ana nufin wanda yake cikin halin buƙatuwa, babu wani abu wanda zai ci na halal, ko kuma magana ta bi shine babu ga abanan na halal mai an tilasta ka akan mu'amala da haram. Kun ga wannan shine almuttar kenan. Ko yana cikin halin buƙatuwa, babu wani abu na halal, ko kuma an tilasta ka, an ce dole sai ka ci wani abu na haramu.
To malamai sun ƙari juna ilimi game da haka. Za mu sake dawowa daga farko ko za mu ɗauka maskai. Maskai, malamai sun yi ittifaki akan cewa lokacin da mutum yake cikin halin buƙatuwa zai iya ci mi, zai iya ci maskai. Mutum yana cikin daji, babu wani abun da zai ci dan ya rayu. To malamai suka ce iya ga wani maskai ya samu ya gasa, ya ci, ya ƙoshi, ya yi guzuri har ya kai garin, ba yadda za shi ba sai ya bunne dan da wani ya zaka ya ce ya samu nama a haha. Kenan an halitta mu mutum cin maskai lokacin da yake cikin halin buƙatuwa. Haka wannan maskai anya zai iya cin naman ɗan adam wanda ya mutu lokacin da kake cikin buƙatuwa, babu wani abincin da zaka ci? Mun gane ko? Ɗan adam ya mutu maskai, kuma babu dabba maskai. A ba ta ɗan adam ya mutu maskai ko? Ɗan adam ya mutu. A kusan gyara muna Hausa. Ɗan adam ya mutu, Allah maɗaukin sarki ya amshe shi. Sannan kuma kai kana cikin hali na buƙatuwa da ka ci wani abinci. An gane ko? To kuma babu halal, babu haram, ya za ka yi? In baka ci ba za ka mutu. Mutuwa za ka yi ku tai tare, ko ka ɗan yanka ka ci? Ya za ka yi? Malam Allah, ya za ka yi? Malaman Malikiya sun tafi akan cewa mutum zai ci maskai ne don da ya mutu saboda yuwa, maskai na dabba ta haramu maskai ko? Mutum kuma zai iya ci ɗan adam wanda ya mutu saboda dan da shi ya mutu. Idan akwai maslaha da mafsada, to ɗan adam zai rinjayar da maslaha ne ko akan mafsada. Game da muka sani, da ka mutu ka tai, da ka ci ka rayu, wane ne maslaha? Ci ka rayu, mun ga ba mu son mutuwa sosai ko? Ko kuma ka mutu? Malamai suka ce kawai ka ci, babu laihi. Mai mutasar ma haka ya ce ko Malam Muhammadu? Yace an nasanto cewa ana iya a ci gawa lokacin da mutum ya zamanto cikin hali na buƙatuwa. Kuma haka an nasanto wasu malamai sun ta akan cewa bai halitta ba. Kaga dai an samu ruwaya ta yi. Mazhabin Shafi'iyya, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya kai yake cewa ya akulu lahmu ibn Adam. Gashi a karar a cikin littafin al-Qurtubi, tafsirinsa al-Jami' li-Ahkam al-Qur'an, cewa dan adam dan ka rayu kana iya ka ci naman dan adam. Amma wannan halin Allah gai ya samu a cikin sa. Abinda yasa ake ambata irin wannan misali saboda ka sani, saboda gobe dan da wani maka tambaya ka rasa me zaka ce, dan da hali ya kama kuma a rasa kaka za a yi. Idan ka san kana iya rayuwa in ka ci haka za a yi, idan kuma zaka iya kyama, to kuma Allah shine ya sa abin da yake cikin zuciyarka. Allah ya tsare mu daga fada cikin irin waɗannan haluluka. Sai kuma nama na alade, lokacin da mutum yake cikin halin buƙatuwa yana iya ci. Haka kuma jini, lokacin da mutum yake cikin halin buƙatuwa yana iya ya sha lokacin da babu wani abin sha. Sai mas'aloli guda uku. Mas'ala ta farko ita ce ga abincin sata, sannan kuma ga haramun, kuma kana cikin halin buƙatuwa, ga wani yayi falakin shi mai kyau, ga ka kana ji yuwa, ga maskai, me zaka ci? Sata zaka yi ko ƙwace ko kuma ka ci maskai? Aka ce in dai ka san in kai satan nan ba a daddake ka, to ka dan samu ka warci wani abu nan ka ci, ya fi maka cin maskai. In ka san kuma in kai satan ba za a ƙyale ka ba, sai ka samu maskai ka ci, ya fi maka sauƙi. Sai mas'ala ta biyu, ga jini ga giya, ka buƙatu da ka sha ɗaya daga cikinsu saboda kana jin ƙishir wanda ba ruwa a kusa gare ka, ko kuma wani abu ya makare maka wuya, babu komi kusan ka, kuma kana da buƙatar wani abun sha liquid da zai tafiyar maka da wannan abun. Ni za ka ɗauka? Jini za ka sha ko giya za ka sha? Malam Jabir, me za ka ɗauka? Me za ka sha? To malamai dai suka ce sai ka dubi abun da ya yi maka sauƙi. Amma daga cikinsu akwai wanda suka ce ƙara ka sha jinin, saboda shi ayat ta zo cewa famani turra.
Shi kuma giya sai aka ce fajtanibuhu. Kenan da nisan wani abun da ba a yi rangwame cikin shi ba ko kaɗan da abun da aka yi rangwame ciki, wane ne ke da kwai sauƙi ciki? A wanda aka yi rangwame ciki ko? Kenan sai mutum ya samu ya sha abin sha. Allah ya sauke. Sannan kuma wanda zai ci wannan abun na maskai ko kuma ya buƙaci zuwa ga shan jini, wai dole sai wanda yake tahiya ta da'a ga Allah ko kuma har wanda yake cikin tafiya ta saba Allah zai iya yi wannan abubuwa? Mun dai san cewa a Malikiya wanda yake tafiya ta saba Allah ba zai yi ƙasar ba, saboda shi yana cikin halin saban Allah. To haka in ya samu wani abu na haramun kuma yana cikin halin saban Allah kuma bai da abun da zai ci na halal sai wannan haram da aka haramta, zai iya ci ko kuma ba zai iya ci ba? Malamai sun ta akan cewa duk hukuncin su gudana, zai iya ci abunsa, saboda abun da ake ƙoƙarin a kare shine rayuwa ta ɗan adam, ba halin da yake ciki ba na haramun. Wannan tsakanin shi ne da Allah, Allah yana iya gafarta masa. Allah ya sa mun gane waɗannan mas'aloli. Masruq yake cewa lokacin da wani abu ya zo maka na buƙatuwa na ka ci wani abun da aka haramta ko ka sha wani abun da aka haramta, baka yi ƙoƙari ka ci wannan abun ba ko ka sha wannan abun ka mutu, to wuta mutum za shi tahiya. Saboda mi? Allah ya ce wala tahluku wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Ka rai ne zuwa ga halaka, ka bar kanka da yiwuwar da za ta kashe ka ko kuma da kishirwar da za ta kashe ka, kuma ga wani abu wanda shari'a ta baka dama ka ci shi ko ka sha shi a halin larura. Ta sa Masruq yake cewa mutum da yake cikin halin bukatuwa kuma ga waɗanga abu da suka same shi yake yi har ya mutu, to ya mutu ɗan wuta, saboda ya saba ma aya. Mun gane ko? Allah Maɗaukakin sarki yake cewa famani turra gaira bagin. Wannan bag da aka kashi ne ba ka ci ka ci ka ci haka ya ɓaɓul ba, a ka ci daidai buƙatuwarka, ba kana mai zalunci ba, wala adin kun ba kana mai tsallake iyaka ba akan wannan cin da zaka yi, haka wawashe ka taima cikin gari da shi kai ta ci, wannan ba shi ba. An gane ko? Wasu kuma sun fassara wannan gaba wala adin da kuma a gaira bagin da cewa duk abu guda ne ake nuhi gan mutum ya ƙetare iyaka cikin cin abun da aka halitta mai ya ci lokacin da yake cikin halin buƙatuwa. Allah ya sa gan mu kasance ma a cikin waɗannan haluka. Allah ya tsare mu gabaki ɗaya. Allah ya ce inna Allah, sani Allah Maɗaukakin sarki, gafurun, Allah mai gafara na ga bayonsa lokacin da suka yi wani abu wanda yake na haramci, suka keta wannan alhurma. Allah yana iya gafarta mutum lokacin da ya nemi gafara Allah. Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya. Rahimun, Allah mai jin kan bayansa na, Allah ya ji kanmu. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce innal ladina, lalle waɗanda, yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi, suke ɓoye abun da Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar daga cikin littattafansu ko littafinsu, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suke musayya da wannan abun na ayoyin Allah da ‘yan kuɗin da za a ba su na nan duniya ‘yan kaɗan, ula'ika, waɗannan mutanen, ma ya'kuluna fi butunihim illa nar, ba wani abu da suke ci a cikin su wanda suka amshi wannan kuɗin, duk abun da suka ci ba abun da suke ci sai wuta. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati, Allah ba zai musu magana ba ranar tashin kiyama, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa wannan ayat ta sabka na mayya mayya na Yahudawa waɗanda suke ɓoye siffa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin littattafansu.
Su wanda bata yi daidai ba da annabin da suke jira, saboda suna amsa kuɗi suna yin wa'azi, suke cewa ga manzon da zai zuwa na ƙarshe, in ya zo ga kamarsa, ga siffarsa, kuma zai zo ne a cikinsu, kamar yadda suke cewa ta bakinsu. Sai Allah ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Larabawa, sai suka ce ai ba shi na ba. Kaga sun ɓoye wannan gaskiya wadda take cikin littattafansu. Allah yake cewa lalle waɗanda suke yin wannan aiki, kaga malamai a ayoyin da suka gabata, Allah ya hamma la'anta su, Allah yayi duk wani mai la'anta ya la'ance su. Innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Can kuma a cikin surat Ali Imran, menene Allah ya ɗauki alƙawali ga malamai? Wa iza akhadha Allahu misaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Duk wani abu da aka ambata cikin Alƙur'ani ko wasu littattafai, kamar yadda Arrazi yake cewa a cikin tafsirinsa, wannan aya tana da alaƙa da duk wani wanda zai ɓoye gaskiya, duk wani wanda za a ba kuɗi ya ɓoye gaskiya, ko a da, ko a yanzu, ko a gaba, ko a baya. In dai kuɗi aka baka ka ɓoye gaskiya, ka shiga ƙarƙashin waɗannan da Allah yake cewa wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suna musayyar ayoyinmu, in ji Allah, da wani kuɗi da za a ba su na duniya. Sai ka ɓoye gaskiya saboda an baka wasu kuɗi na duniya, ko an baka wasu abubuwa na duniya, ko muƙami, ko tuha, ko abin hawa, da sauran abubuwan da yake ƙasƙanci na kuma nan rayuwar duniya ne za a ba su. Allah yake cewa ula'ika, duk masu irin wannan aikin, ma ya'kuluna fi butunihim illa nar, ba wani abu da suke ci a cikin cikin su sai wuta. Ɗan adam ya ɗauki wuta yana sa cikin cikin sa yana ci, ka sa akwai matsala ko? Akwai aya mai kama da haka: innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman inna ma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. To wannan yake nuna cewa ashe dai duk wani abu da zaka ɗauka ka sa cikin cikinka, in dai juya gaskiya ne kai aka baka wasu ƴan kuɗi na duniya, to ka shiga ƙarƙashin wannan aya. Ma ya'kuluna, Allah ce ba komi ba suke ci, fi butunihim, cikin cikinsu, bari ganin kayi ciki, a wuta ce ke ciki, illan nar. Allah yake cewa face wuta. Abu na farko kenan. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah ba zai musu magana ba ranar tashin kiyama, radda kowa yake son rahama, radda kowa yake son Allah ya ji kansa, radda kowa yake son Allah ya ce wani an gafarta maka, to su za su tashi a tawagar da Allah ba zai musu ma magana ba. Wala yuzakkihim, bai tsarkake su daga waɗannan abubuwa lalaku da suka aikata a duniya. Radda kowa yake son a tsarkake shi daga wani zunubi da yayi dan ya samu ya shiga aljanna, to su Allah yake cewa wala wannan har abada, diba wala yara ake zance, Allah ba zai tsarkake su ba daga waɗannan zunuban da suke aikatawa, da suka aikata a nan duniya. Walahum azabun alim, suna da azaba mai ɗan kararraɗi. Annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi a wanda ruwayan Muslim na daga Abi Huraira, ya ambaci wasu mutane guda uku wanda waɗannan narkon ya tabbata a kansu tun nan duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasatun la yukallimuhumullahu wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim, shaykhun zanin wa malakun kazzab wa ailun mustakbir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane guda uku, kashi in kana ciki tun yau ka hita dan da azo lahira. La yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah ba zai musu magana ba ranar tashin alkiyama. Wala yanzuru ilaihim, ba ma zai kalle su ba. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Sai aka ce shehun zanin, wanda ya tsuha kuma yana zina. Al-Qurtubi a cikin tafsirin sai ke cewa waɗannan mutanen guda uku da za a ambata, kun ga cizo wanda shi ya kai lokacin da zai koma masallaci ta bakin Hausawa ko ya samu tamzaha ya taja har ya mutu, Allah ya sa ya cika da imani. Amma kuma lokacin da yake ɗan ɓele, lokacin da yake biyar ƙanana ko kuma mayya, yana ta yana zina. Allah ya tsare mu daga zina. Kaga shi sarmai yana cikin wata marhala ta wadda ba ta wancan ba, in ya buƙatu yana samun zunubi na musamman, amma wannan wanda shi yanzu ba wata buƙata ce ba, kawai jaraba ce ko, to kaga shi yana cikin wanda za su samu waɗancan azaba. Sannan mutum na biyu, wa malakin kazzab, Da shugaba makareci. Kaga kai a matsayinka na shugaba bai kamata kasance makareci ba. Wannan shugabanci da kace shugaban ƙasa, a'a, har kai a cikin gidanka shugaban gida ne ko? Ai an gaya mana ko wa aka ce a cikin gida, wa rajulun fi baitihi, zaka ce huwa mas'ulun an ra'iyati, kenan shi ma shugaba na. Wannan yake nuna ta ashe ko gidanka kake ƙarya, in baka yi sa'a ba kai ma ta faɗa maka. Kace ka so mata uniform, kace to za mu so, ka ki sowa, in ba ai sa'a ba Allah da ya tsare iya haka da sauransu. To ƙarya ba ta da kyawu. Kai ne shugaba a ofis, kai ne shugaba a gida, kai na shugaba a ma'aikata, kai na shugaba a ina. Wannan ba abun da za ka yi ƙarya ne ba domin ka shugabanci mutane. Ba shugabantar mutane da ƙarya, dan duk wanda aka yi wata rana sai ta ruguzo. Sannan mutum na uku, wa ailun mustakbir, da kuma talaka mai girman kai. Kai talaka baka da kodala, amma sai ƙarya da kafafa. Ai wanda yake da kuɗi ko mulki ko mi ko ilimi suna suke da wadata ko? Ara'aita alladhi yanha abdan iza salla, ara'aita in kana alal huda aw amara bittaqwa, ara'aita in kadhaba wa tawalla, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Ba shi ba, can baya inda ake zancen a ai kalla innal insana la yataga an ra'ahu tagna. To kaga wannan wadata take sa dan adam ya riƙa kafafa. Wadata kuma guda uku yake sa dan adam ya riƙa kafafa. Malamai suka ce in babu ka ɗaya daga ciki kana kafafa, to sunanka sakare mahaukaci. Na farko kuɗi, in baka da kuɗi kana kafafa, aiki ya same ka. Mulki, in baka da mulki kana kafafa, aiki ya same ka. Haka ilimi. Wannan su ne algina, wadata, kuɗi, mulki da ilimi, su suke sa ɗa da mai ya kafafa. To kai talaka baka da kodala kuma kana girman kai, sai ka gan shi yana ga hayya yana haka ko sai ce mutane sun raina mutane, kuma shi kuma shine ya raina mutane, bai da kodala. To wannan ba hali ne ba na talaka ya girman kai. Halin talaka shine ya kankantar da kanshi ga Allah, ya kankantar da kanshi a rayuwa. To wannan fa uku da aka ambata suna cikin waɗanda suke iya samun azaba mai raɗaɗi, kuma da narkon cewa Allah ba zai kalle su ba, Allah ba zai musu magana ba, Allah ba zai tsarkake su ba a gobe lahira. Allah ya tsare mu. Allah ya ce walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ya ce
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Na'am.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Na'am, Allah yake cewa ula'ika, waɗannan da aka ambata, alladhina ishtarawu dalalata bil huda, sun saye a sun ba da shiriya sun amshi mata. Allah ya ce wal azaba bil magfira, sun amshi azaba ga gafara ta Allah. Fama asbarahum alan nar. Allah yana mamaki ya aka yi ɗan adam zai hankurtar da kansa akai ya shiga wuta, kuma ya san wannan aiki zai kai shi wuta, kuma ya ci gaba yana yi. Kaga wannan abin mamaki na. Allah ya ce ula'ika, waɗannan da aka ambata a baya, masu musayya kuɗi a ba su kuɗi su ba da shiriya. Allah ya ce ishtara dalalata, su da kan suna suka saye bata, bil huda, da shiriya, suka ba da shiriya suka karɓi bata. Kaga kasuwanci babu riba cikin shi. Ka ba da kuɗinka an baka shiririta. Wannan babu cin nasara ko a nan duniya, musamman ma abun da zai iya kai ka tsira lahira sai ka ba da shi ka karɓi bata. Allah ya sa gan mu irin wannan kasuwanci. Wal azaba bil magfira, Allah ya ce sun amshi azaba da gafara. Sun san ga abun da za su yi Allah ya gafarta musu, sai suka kiya, suka yi abun da Allah zai musu azaba, kuma sun san wannan abun zai iya kai su da azaba. Sai ana mamaki, fama asbarhum ala nar, kai ta yaɗa adam zai yi juriya akan ya sai ma kansa shiga wuta? Kai ka san wanga abu da an yi shi aka mutu sai wuta, kuma sai ka ci gaba da yi, kenan ka haƙurta ma ka shiga wutan. To shine Allah yake mamakin waɗannan mutanen wanda za su ba da shiriya saboda su amshi bata, su ba da gafara ta Allah su amshi azaba. To kaga za su hankurta da wuta. Allah yake cewa zalika, sababin wannan azabar da aka musu, bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqqi, saboda Allah ya saukar da alkitaba, littafin sana'ar Taura da Injila da Alqur'ani, da gaskiya, kuma sai suka kaurace suka kafurce ma wannan gaskiya. Aka ce fa ma za ba'da alhaqi Illa dalal, ba wani abu wanda yake bayan shari'a sai bata. In ka kakibin shari'a, to sai bata. In kuma ka saki bata, to shari'a zaka kamawa. Allah ya ce wa innal ladina ikhtalafu fil kitabi, lalle waɗanda suka yi saɓani a cikin alkitab at-taura, suka ce nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din. Allah ya ce lafi shiqaqin ba'id, suna cikin rigima da rikici wanda yake da nisa, suna cikin saɓani wanda yake mai nisa. Saboda mi? Saboda azabar da za a musu lahira. Allah ya sabakar da gaskiya, sun kibinta. Allah ya ce ku yi imani da manzanni duka, suka kiya, suka ma ta kashe annabawa. Allah ya ce ga shari'a ku karɓa, suka kiya. Kuma suka kasance suna rarrabawa, nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, suna ta saɓani game da duk wasu abubuwan da suka saukan musu na gaskiya, kun bayan sun san cewa gaskiya guda ce, su bi ta shari'a, sai suka kasa. Allah madaukakin sarki ya sa mu iya karɓar shari'a. Daga nan sai Allah zai ambata mana aya wadda ta kumshi wasu abubuwa waɗanda akwai tsira na ɗan adam a duniya, akwai tsira na ɗan adam a lahira, wanda za mu gani a sati mai zawa insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta muna inda muka yi daidai, Allah ya karɓa muna inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta muna. Wanda suke zo a wannan majalisin ko wanda suke kallo a nesa, Allah ya saka muna da alheri gaba ɗaya. Allah ya biya muna bukatunmu gabaki ɗaya. Masu wannan gidan Allah ya sanya musu albarka, Allah ya tsare su da duk abin da suke jin tsoron sa na sharri da mu gabaki ɗaya. Allah shi haɗa mu da duk wani abu wanda yake na alheri na wanda suka ɗauki sauyin wanda sa wannan karatun a gidan rediyo na Murya Adar wanda ake kama a gobe da ƙarfe 10 zuwa 11. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa mu dukiyar su albarka. Wanda suke kula da ka abubuwa ga sunan daban-daban, Allah ya saka musu da alheri. Kuma insha Allah muna shawara da sanya karatu a kasuwa dimanche ko kenan, bayan an yi tafsiri a yau, a dimanche za a yi karatu wanda yake da alaka da tarbiyya, ta gyaran tarbiyya, ko a sa littafin Tazkiratu Sami wal Mutakallim fi Adabul Alim wal Muta'allim na Ibn Jama'a, ko kuma a sanya littafin Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari. Da abun da shawara ta tsaida da yan kwamiti, insha Allah za a ambata muku. Kuma karatun zai iya wakana so ɗaya ga sati 2 kenan, ya kai sati sai ai kuma sati 2 sannan ai wani, ba kowace dimanche ba insha Allah, kamar yadda program zai zo za su ba da shi insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.